Daga ina son daga guga sai kuma bai zama karanta. Ke da har abada da yawa ba gidan da sai ke woki da ke nake.
Kai Shehu. Kai Shehu.
Ah! Haba da Allah. Unguwa zaki je?
Allah kiyaye.
Amin amin. Allah ya. Allah ya miki kora. Ko kana kora da nu.
A'a. Abi?
A'a. Kaka.
Na'am. Me zan gani? Menene haka?
Allah
Eh?
Kaka, abin da Shehu yake yi min kenan.
La ilaha illallah Muhammadu.
Muhammadu Rasulullahi.
Mahaifiyarka?
Alaihi wasallam. To mene mata?
Kake kokoyanta?
Ni nake kwaikwayonta ni.
Kana haka?
A ni nake kwaikwayonta, ni nake kwaikwayonta kaka.
Kaka, ya zan yi da raina?
Yi haƙuri, a yi haƙuri. Lokaci ne. Yi haƙuri. Inda rai, a yi ba abin da ba za ka gani ba.
Inda kika san
Shi ma zai yi aure ko?
Inda kika san uwa ne mai amada da kina Kaka, da kina magana Kaka, da kina magana inda kika san uwa ne mai amada tana waƙa.
Ko ba haka ba ne? Zai haihu. Ko? Gaskiya ne.
Wallahi. Idan ba sai ka ci uwa ne mai amada ba.
Yi haƙuri. Ina waye mai ɗaukan tsumagiya in na ajiye tsumagiya nan? Wai wa yake ɗauka min tsumagiyan nan ne?
Idan ba sai ka ce uwa ne mai amada ba, Allah ya tsina albarka.
Kai, kai.
Kaka, ka ƙyale shi. Duniya ne.
Yi haƙuri.
Ya ishe shi riga da wando.
Yi haƙuri. Mu je raka ki. Sai kin dawo.
Ya ishe shi riga da wando.
Yi haƙuri kin ji? Sai kin dawo a da lafiya.
Eh, wannan yaron bai kama da ni ba. Waye bayan ni? Ye?
Wallahi mai gida, ko Qur'ani zan dafa akan ɗan nan ɗanka ne.
Ƙarya kike yi, ƙarya kike yi.
Wallahi zan dafa ko Qur'ani akan ɗan nan ɗanka ne, ban taɓa alaƙa da wani ɗa namiji ba sai kai.
To za ki bar gaskiya ne, za ki bar gaskiya ne. Wannan takurarren nan gidan, takurarren nan gashi nan sun yi kama ɗaya.
To ɗanka ne dai.
Sau nawa ya shigo ɗakin nan, sau nawa ya shigo?
Bai taɓa shigo.
Ƙarya kike yi. Sau nawa ya shigo? To shikenan. Kin kenan ko? To na sake ki. Kama gaban ki, haɗa kayan ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma bari in sa maka kar. Ita ma kakar. Ah! Ai wallahi tallahi ba zai yi ba. Da sake wallahi. Wallahi da sake. Ni za mu mayar mun gwangwan. Hauka ake yi. Wallahi tallahi da sake. Haka ake yi. A lallabe mun magana. Shi yasa kuka tsaya a cikin ɗakin nan. Kika takura sai an yi auren nan. Sai an yi ashe ba ni aka yi auren ba. Wannan aka yi auren.
Baban naka?
To kin shi kin gyaran kamar su ɗaya. Ba maki kuma yana girma zubin sa zai yiwu.
Ai.
Shi
Lalle lalle kai dai wallahi kar dai a ce
Kin ga kin gyaran kuwa? Kin gyaran kuwa?
Baba, ki yi haƙuri. Wannan yaron Shehu bai da hankali. Zarki na ma yake kenan da na lalata da matarsa. Ina ubanka.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, na sha ni da ina tunanin wannan. Tsakar dare na sha zuwa zan kama ruwa zan shiga ɗaki. Ka wuf! Kan shiga fito ka.
To baba, ki yi haƙuri, wannan karan da ƙafa na da kaina zan yi ƙarar Shehu.
Mu tafi idan ka fasa zuwa kotun. In ka fasa zuwa kai ni ƙara. Sai na shiga ɗaki cikin dare kai wuf! Ka faɗa ɗaki.
To dai hauka ne dai wannan.
Ba wani hauka.
Mafarin hauka duka.
Ba wani hauka.
Zan ɗauki mataki.
Ba wani hauka. Ka ɗauka mana.
Zan ɗauka.
Ka ɗauka mana.
Ikon Allah.
Sauke musu ɗansu.
Aminiya ta.
Sauke musu ɗansu.
A'a, a'a.
Sai wani mammakale shi kike yi, ba za ki sauke shi ba kenan?
Mai fura?
Na'am.
Yayi ka zama haka kin canja.
Dole ce ta kawo haka.
A'a, haba aminiya ta. Ko don saboda dangantaka da nike tsakanina da ke, wallahi ko da ya same ni ki rufa mu. Menene a ciki? Me a idon ba ruwa ba?
Haka ne.
In abun yanka ne tunda yake gobe suna.
Ba shi ya kawo mu ba.
To.
Makomar ɗa a gurinta shine na ya kawo mu kawai. Abin da ya riga ya fito daga bakin sai ya riga ya faɗa. Shi ya sa mahaifinta ya turo ni ya ce in zo in jaddada miki cewa abin da yaron nan ya riga ya faɗa To za ku gurfana a gaban kotu.
Ɗana mu ne. Allah ya sauke.
Yawwa.
Allah ya sauke.
Ehe. Fana.
Ba za a yi haka ba. Ba za a yi haka ba, ɗana mu ne. Akwai haƙuri don Allah, ki haƙuri. Allah ya huci zuciyarki, kin ji?
Ai dangantaka ce ta kawo haka. Da babu dangantaka, shi in aka ce ya fara ba zai so mai yin wannan ɗanyen hakuncin ba.
To yi To yi haƙuri.
Ba zai taɓa farawa ba. A to.
Yi haƙuri. Na ga kin hau.
Dole.
Haba, haba mai fura.
Ai matsalar da ta riga ta faru, mahaifinta cewa ya ni ne ruwa ni ne tsaki a aurenta. Shi yasa duk ya tura mun komai, laifin yake ganin yake danganta ni da shi. To kuma laifi ba nawa ba ne.
Yi haƙuri.
Yawwa.
Yi haƙuri, kaina ƙasa.
Shikenan.
Eh.
Ina sauraron ki.
Haba wa, gani nan zuwa. Haba, ku gaida gida. A a wata sabuwa. Eh?
To Asabe, kin ji dai iyakacin iya mu abin da yake tafa da mu. Idan kuma har kin yi na'am da wannan magana, to shikenan kowa sai ya fito a kashe bos a yi auren nan, kowa ya huta, asiri a rufe, an kama uwar amarya da ango. Idan kuma baki na'am ba, shikenan to sai a je a tara a gaba. Dama ni banda abin an zaga an sa na tsakiya, shi ubana ke kuma ƙawata, ina ni ina haɗa aure. Lala lala, ba ma mu haɗa hanya da wannan harkar ba. Ta yi gabas na kuma yammacin ƙasa, gabas da gari. A to ni gaskiya in dai har kin yi na'am, to shikenan asiri a rufe, an kama uwa amarya da ango. Ko ya kace Baba Shehu? To shine mu abin da ya tara ma wannan gurin, ba wai wani abu ba, ba wai dogon numfashi muka tsaya ja ba.
Haɗa waya. To ai kai wannan abin da kai ba abin da za mu ce sai dai mu yi godiya ko kuma mu gode maka. Duk wanda ya ce ka yi aure ko ya haɗa maka aure, ai babban masoyinka ne. Kab anguwan nan na gano cewa ba ni da masoyi bayan kai da ka kawo min mijin da zan aura. So da haka kawai abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya sanya alkhairi a cikin ya tabbata.
Wallahi rayuwar ce ai susar jaki yi min ma ba kamar ma ba zan maka ba, ke ma na ƙaru da ke abubuwa da dama. Baba Shehu, me zaka ce? Ni dai bari in baku guri dai a taƙaice.
A zaman ki Ba sai ka abin nan ba.
Abun kan je ji kunya.
Asabe. Kin gani nan? Ba wasa ne ya kano wurin ki ba. Fi sabilillahi ni da ganin ki na jikin kwanta mun a zuciya, na ji kawai abin da in zo in tankare ki, in har kin amince dan takaitaccen lokaci a ɗaura mana aure kawai mu je mu zama mu. Ni ina ga tunda ina da hulɗi na, ina da rufin asiri na daidai gwargwado, ba wani abun nan ko ba gaskiya ba. Kuma ni hangenki da na yi na tabbatar kina da zurfin tunani. Dole kina da zurfin tunani, dole ki tunani kyakkyawa wanda ni zan iya morar al'amarin nan, ko ba gaskiya ba.
Cib da cib mai ido ɗaya ya leƙa shantu. Wallahi tallahi ce ido na ɗaya shantun ma ƙofarsa ɗaya.
Shi yasa na ce to bari in zo in same ki kawai mu yanke zancen aure. In kin amince shikenan. Wallahi.
Shikenan. To ni dai gaskiya iyakacin abin da zan ce.
Ni zurfin tunanin nan, zurfin nan naki wallahi.
To, Shehu.
Eh?
Kana ji na sosai?
Eh.
In za ka iya zama da iyalinka, iyayenka, ka san zaman da za ka yi da su, ka ba su girmansu, ku zauna lafiya. Ka gane?
To kaka.
Na?
Duk saboda zan yi aure ake wannan magana? Dan zan yi aure ake wannan magana?
To ko za ka yi aure ko ba za ka yi aure ba, ni dai na gaya maka. A zauna lafiya, in ba haka ba ko to.
In ba ka ba to me?
Eh haka.
To haka.
Eh.
To kaka, haka.
To hakan.
Amma babu yanda za a yi a dinga kakaba mun wayannan mutanen a ce wani shine wani shine ubana.
Ina kaka.
Ni.
Shehu, abin da kake gudu da duniya ta sani. Ba kana gudun a ce wada ne ubanka ba? To tun kana cikin tsumma duniya ta riga ta san wada ne ubanka. Kuma ko ka ƙi ko ka so ba ka da kamata. Ba za ka canja ni ba dai. Ni inda kake ƙi ni ne ubanka. Kuma bari in gaya ma Shehu, aihuwarka bai amfana kuma banda baƙin ciki da takaici. Ni dai na haife ka ba zan ma mugun baki ba. Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka.
Wallahi aure kuma dole in yi shi. In ko ne yo shi aka yi mata ko kallon banza mutum ya mata daga ƙasa ya ɗaga kansa sama, tunda ba zai iya miƙa ya ɗaga kansa ya abin nan ba, zan sa ma mugun duka. Idan ba yan daba zan gayyato su ma mugun duka ba, Allah ya tsayin albarka.
To ni abin da zan gaya maka Shehu, ba hana ka auren nan ba, Amma ka ja mata kunne, hanyar akuya daban, hanyar kare daban. Yawwa. Uwar gidata, wa'annan iyayena ne fa. Ki ba su girma. Ku kuma ga naku girman. Ku zauna lafiya. Aure kuma Allah ya kawo ta. A huta ma waje ɗaya, in ba haka ba kuwa. Ba a sake wa tuwo suna. Shi
A kai kin yi wantuwa ga teba.
Sunan shi dai tuwo.
Ga tuwon dawa, ga tuwon masara.
To dai iyayenka iyayenka ne.
Shi ne dai na gani.
Duk ran da ban kuma haɗuwa da kai a waje kace wai kai ne ubana, sai na